Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take kawo muku wato sahihan labarai daga faɗin duniya. Idan muka leƙa wato ƙasar Libya, a 'yan satuttuka dai da suka gabata ƙasar Libya ta fuskanci wato kanta a wani wato ambaliyar ruwa wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da yawa da ma ɓacewar mutane da dama a faɗin ƙasar da ma ƙauyuka a inda lamarin ya faru. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato ambaliyar ruwa da ya faru a wato ƙasar Libya, za a ji cewa ya kasance dai tamkar tsunami ce ta afkawa wato birnin Libya. Sannan kuma za ku ji mu da cewa ƙungiyoyin agaji na duniya sun kai gudunmawa ƙasar Libya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahoto dai na musamman akan ambaliyar wato ruwa a ƙasar Libya. Tamkar ambaliyar tsunami ce ta aukawa wato birnin Libya. Yawan mutanen da suka mutu sanadiyyar ambaliyar ruwa a ƙasar Libya ya ƙaru zuwa sama da 1,500 a birni guda ɗaya kawai, a cewar ministan da ya kai ziyara Derna, birnin gaɓar teku. Na kaɗu game da abin da na gani tamkar ambaliyar tsunami, wato Hisham Chikiok daga gwamnatin da ke sansani a gabashin ƙasar ya ce. Ruwa ya shafe mafi yawan sassan birnin Derna, wanda matsuguni ne ga mutane kimanin 100,000, bayan madatsun ruwa guda biyu da gadoji huɗu suka karye. Sama da mutum 10,000 ne aka ba da rahoton cewa sun ɓata bayan gawurtacciyar guguwa da aka yi wa laƙabi da Daniel ta auka, kamar yadda ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ce. Guguwar, wadda ta auka wa ƙasar ranar Lahadi, ta kuma shafi biranen gabashin Libya kamar Benghazi da Sossa da kuma Al-Marj. Hisham Kikyok, ministan sufurin jiragen sama kuma ɗan kwamitin kai ɗauki na gwamnatin gabashin ƙasar, ya faɗa wa BBC cewa karyewar ɗaya daga cikin madatsun ruwan da ke kudancin Derna ya sa ruwa ya janye sassan birnin zuwa cikin teku. Adadin mutanen da suka mutu gaba ɗaya mai yiwuwa ne zai ƙaru fiye da hakan. Ban zuzuta maganata ba idan na ce ko kuma idan na iya cewa kashi ɗaya daga cikin huɗu na birnin ya ɓace, gidaje da yawa masu yawa nake faɗa muku sun ruguje. Biranen gabashi irin su Benghazi da Sousse da kuma Al-Marj su ma duk abin ya shafe su. Tun da farko, Firaminista wato Usama Hamad ya faɗa wa wata tashar talabijin ɗin Libya cewa sun ƙiyasta mutane kimanin 2,000 ne suka mutu, yayin da wasu dubbai kuma suka ɓace. Unguwanni gaba ɗaya a biranen Derna sun ɓace tare da mazaunansu, duk ruwa ya yi awon gaba da su. Tare da sauran yankunan gabashin ƙasar, birnin Misrata da ke yammacin Libya na cikin sassan da ambaliyar ruwa ya afkawa. Ruwan sama ya haddasa mummunar ambaliya tare da zaftarewar ƙasa da kuma lalata gidaje da tituna da dama. An ayyana yanayin Derna a matsayin wanda mummunan bala'i ya aukawa, sannan an yi shelar zaman makoki na kwana 3. Bayanai sun nuna cewa abu ne mai wuya a iya bayyana yawan mutanen da suka halaka saboda babu hanyoyin sadarwa sosai, sannan kuma ga rashin wato tartibiyar gwamnati sakamakon yaƙin da aka kwashe wajen shekara 10 ana yi tsakanin manyan abokan gaba guda biyu a ƙasar. Wato sojojin ƙasar ta Libya bakwai ne aka bayar da rahoton sun ɓace a lokacin da suke gudanar da aikin agaji. Jami'i a gabashin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon gwamnati da ƙasashen duniya ba su amince da ita ba sun ayyana dokar hana fita.
Yayin da suka bayar da umarnin rufe makarantu da shaguna. Wato masana sun yi gargaɗin cewa sauyin yanayi na duniya na nufin za a samu ƙaruwar tururi a lokacin bazara, wanda hakan zai haddasa mamakon ruwan sama da iska. A yanzu wato mahaukaciyar guguwar mai tafe da mamakon ruwan sama ta isa yammacin Masar. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta ce za ta tura jiragen sama uku da za su kai ma'aikatan agaji da kuma kayan taimako zuwa ƙasar ta Libya. Tun a shekara ta 2014 ne dai Libya ke ƙarƙashin mulkin abokan gabar guda biyu bayan kashe wato daɗaɗɗen shugaban ƙasar Muammar Gaddafi a shekarar 2011. Gwamnatin Firayim Minista wato Fayez al-Sarraj, wadda ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, na yaƙi da tawayen Janar Khalifa Haftar, wanda ƙasashe da hukumomin duniya ba su amince da mulkinsa ba kuma yake riƙe da iko a yankin gabashin ƙasar. Sannan kuma idan muka wato juya wani rahoton a dai ƙasar Libya, za ku ji mu da cewa ƙungiyoyin agaji na duniya sun kai gudunmawa a ƙasar Libya. Hukumar Lafiya ta Duniya da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta duniya da kuma Red Crescent sun kai gudunmawa a ƙasar Libya, inda aka sami ambaliyar ruwa da ya rutsa da dubban mutane da dama a faɗin ƙasar Libya. A wani rahoto da kamfanin dillancin labaran Associated Press ya wallafa a jiya Juma'a, an bayyana cewa an hana farar hula shiga birnin Derna da ke gabashin ƙasar Libya, wanda ambaliyar ruwa ta kwashe da shi, a ƙoƙarin da ake na ganin cewa ba a samu cikas ba ga aikin da ƙungiyoyin agaji ke yi na nemo mutane cikin laka da baraguzai da ke cikin birnin ƙasar. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Libya a jiya, wato a shekaran jiya wato Alhamis, ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a birnin Derna da ya auku tun ranar Lahadi ya kai aƙalla 11,000 wato da 300, kuma an ba da rahoton ɓacewar wasu ƙarin mutane 10,000. Kamfanin dillancin labaran ya ambaci wato ta bakin ministan lafiya na gabashin wato Libya, Othman Abdul, da ke cewa an binne gawawwakin 3,000 yayin da ake ci gaba da shirin yi wa wasu 2,000 jana'iza. Wato Abdulmenam Al-Gaiti, magajin garin Derna, ya shaidawa gidan talabijin na Al Arabiya cewa adadin waɗanda suka mutu na iya kaiwa 20,000. Derna ne yankin da lamarin ya fi muni, inda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da fashewar madatsun ruwa suka lalata gine-gine da wato da binne wurare a cikin laka da kuma kwashe mutane zuwa teku. Guguwar ta kuma kashe kimanin mutane 170 a wasu sassan gabashin Libya, inji ministan lafiya. Hukumar Lafiya ta Duniya, Ƙungiyar Agaji ta Red Cross ta Duniya da kuma ta Red Crescent da kuma ƙungiyoyin agaji na Red Cross cikin haɗin gwiwa sun fitar da sanarwar gargaɗi game da binne waɗanda suka mutu cikin gaggawa. Ƙungiyoyin kiwon lafiya sun ce sun aika da tawaga zuwa Libya don ba da shawarwari da kuma ta horaswa, wani lokaci kuma suna taimakawa da aikin binne mutane da suka mutu. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da miƙa ta'aziyyarka ga mutanen da suka mutu a wato gabashin Libya a birnin Derna. Tare kuma da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.